Ne kashi na 51. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umfa ya ce insha Allah bare da ya je Niamey jiya duba hospital ɗin mu ta can ana mata wani gyara. Da sai bata shi muje ya faɗi yana miƙewa dan suka ma Abla sallama suka fice. Su ko suka ma ci gaba da hirar su sai gulman Mubina suke Abla da Kabir Amra na dariya. Dama sun yi haka ne don su saka ta nishaɗi. To har kai sallar la'asar su Kamal ba su zo ba. Mubina kiran sallah ne sa ta miƙe ta nufi ɓangaren su domin ta yi sallah. Rihana kuwa ta zauna tana game. Bayan Mubina ta gama sallar la'asar ta shirya tsaf cikin wata fitinanniyar riga green iya gwiwarta mai hannun vest. Ta bata masifar kyawu kamar ya tsara ta maida ta fito mata da shape ɗinta ta mata matuƙar kyawu. Ta saki gashin kanta har wucin kafaɗarta sai baza ƙamshi take bakinta ya sha man labba. Wayar ta ɗauko ta zaune a falo ta kunna phone ɗinta tana ƙoƙarin kira baya yi. Ta cika ta yi fam haushi 10 da gomiya 9. Sun ishe ta ga kewa kamar ga rashin jin muryar Ummi da Umfa. Mamu Abla, Amra, Kabir duk missing ɗinsu take. A hankali ta farta. I miss you my Kamal kan giwa mai nasara. 3 hours ba ma tare ka bar ni da kewa, please ka dawo gare ni, bana iya jure sama da haka. 3 hours yayi yawa ba ma tare. Ta faɗi tana sakin kuka tun ƙarfinta. Sai da ta yi ishe ta ta shiga gallery tana kallon pictures ɗin Kausar da Basma. A hankali ta ce, Kausar, I miss you. Basma, I miss you. Hudun na daban ne kuna raina. Ta faɗi tana kwanciya ta ɗora wayar saman ƙirjinta ta limshe idanunta. Ko 20 minutes bata rufe ba sai bacci. Umaima ce zaune a falon su cup ɗin tea a hannunta tana kurɓa tana yamutsa fuska ta ce da Raihana, ke Raihana, wai har da wannan jar ƙosan aka je kasuwa? Wannan balarabe da ganin ta za ta yi dace. Raihana ta ce, ayya ba ta jin Hausa fa dan ban ji ta yi Hausa ba. Umaima ta ce uban waye zai kashe aikin sa ya koya mata Hausa? Shegiya busassa. Raihana ta ce wallahi sai na faɗa mata, bar ma na je fatin su. Umaima ta ce kin ci ubanki, zan haɗa ku na jibga na jibgi wanzaye wallahi. Ashe ma tana nan, bar na ga uwar me take a can ɗin. Tana faɗi tana ajiye cup ɗin saman table ta miƙe tana rangwada ta fice. Rihana ta bar game ɗin ta bi ta. Ƙofar ta murɗa ta ji ta buɗe kawai ta banko ƙofar ta shigo. Idanun da suka sauka akan kyakkyawar fuskar Mubina tana baccin ta a cikin nutsuwa. Kusan sumiya ta ganin zallar kyawun Mubina ɗin da irin shigar jikinta kusan tsirara take. Umaima ta ce kan uba haka ya kwaso karuwar Balarabiya zama tsirara salon ki sace min zuciyar masoyi. Ta faɗi tana isuwa dab da Mubina ɗin ta tsaya. Rihana ce ta shigo tana cewa wow, anti Balarabiya ta yi kyau. Umaima ta lallo zagi ta maka ma Rihana. Ta miƙa hannunta ta kama gashin Mubina ta ja da ƙarfi. Mubina ta buɗe idanunta cike da bacci tana riƙe gashinta. Ta ɗago kanta suka ido huɗu da uwar idanu huɗu da Umaima ɗin. Manyan idanunta ta waro tana kallon ta. Umaima da Hausa ta ce ke mayya ki rabu da Kamal ba sa'an ki ba ne ba. Me zai yi da ke mace a bushe babu tsoka sai shegen nonuwa da kyawu da wani hips ɗin banza. To wallahi ki kama kanki. Kamal na wani. Mubina ta fusge gashin kanta haranta a masifar ɓaci. Haka ta danne zuciyarta ta saki murmushi da harshen Larabci ta ce me kika ce? Yi min yare na. Tafi tana miƙewa tsaye ta kalli Rihana ta ce je ki ɗauko min ruwa a can fatin ku. Rihana da gudu ta fice. Mubina ta cira kenan. Umaima ta fusgo ta tana huci ta ce ke mayya me yasa kika nace wa Kamal dan jaraba baya son ki aure ki bayan ni yake mutuwar su da ƙauna, ni ma ina son sa kamar raina, zan iya komi akan Kamal. Mubina rantsa idanu ta da ƙarfin gaske tana jin zuciyarta kamar za ta yi bindiga. Jikin da ya ɗauki rawa wani irin mugun ɓacin rai da zuciya ya ziyarce ta wanda ita kanta ta san idan bata aikata ƙudurinta ba za ta iya rasa ranta. Cikin fusgo numfashinta wanda yake ƙoƙarin barin gangar jikinta ta jefa idanunta cikin na Umaima wacce kallo ɗaya ta Mubina gaban ta ya faɗi. Ta ɗauke kanta saboda bata taɓa ganin idanun mutum suna jujjuyawa haka ba. Kamar garwashin wuta wani irin sayartaccen murmushi Mubina ta saki. Ta baza marun gashin ta ya sauka har kusan gadon bayanta. Ta gyara tsayewarta ta haɗe hannayenta a saman ƙirjinta tana kallon Umaima wacce take shawara da ƙoƙarin zambatar Mubina ɗin ta cizge gashin kanta ta ci ubanta. Kafin mijinta ya dawo ta nakasa ta. Mubina ta riga da ta gama gano ƙudurinta. Umaima na son kama ta hari. Mubina ta ƙara ɓoye hannayenta a ƙirji da sake ba Umaima damar ƙudurinta. Ta ce ma Umaima, ‘yan mata mai cika halitta, kiya ganin ki kamar haɗaɗɗen namiji mai cikar halitta kyakkyawa ajin ƙarshe wanda ya haɗa duk wani abin da mace mai lafiya za ta buƙata a tattare da shi kamar mai bugun zuciya ta kamar ya yadda ya yi tattaki ya bi macen da baya so har uwa duniya ya isko ta London ya kuma auro ta. Ya ɗauko abarsa yana ririta ta yana tattalin ta ko ƙuda baya so ya raɓin masa sweetie ɗinsa amma kuma kice baya son ta. Kuma kamar ɗin ne ya ce miki baya son sanyin idaniyarsa Mubina, ke yake so ne? Oya an sami. Umaima cikin dakiya da nuna jarumta ta ce eh shine ya faɗi kuma ai ba ƙarya ba, abin da kowa ma ya sani ne ba shi ba ne ba. Ba shi ba ne miki cikin shege ba, kin saba bin maza dama amma kika liƙe masa wai cikin shine da ya ce baya so kika zubar da cikin dan ki janyo hankalinsa gare ki bayan ɗiyan turawa sun gama kwakwale ki. Wani rigigitattun maraka ta sauke ma Umaima guda biyu Guda huɗu a jere tana huci, ta yi kukan kura ta damƙe wuyanta. Iya ƙarfinta ta saka ma Umaima ƙafa ta ja ta sai ƙasa tim. Ta bi bayan ta danne ta, ta makure mata wuya iya ƙarfinta. Mubina da layar jikinta bare yake, ta shaƙe Umaima iya ƙarfinta cikin ƙaraji ta ce, "Kamar ya ce miki saura ya same ni kuma na yi cikin shege, 'ya'yan tura suka nema na suke nema na, wallahi idan baki faɗa min gaskiya ba zan iya kashe ki. Faɗa min gaskiya," ta faɗi cikin ƙaraji tana ƙara makure mata wuya ta zauna saman ruwan cikinta. Umaima cikin tsoro da ganin Mubina na ƙoƙarin kashe ta don idanunta sun farfito, numfashi na dab da tsayawa, tana ga lahira kusa yasa ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ki sake ni, zan faɗa miki gaskiya wallahi." Mubina ta ƙara matse mata wuya ta ce, "Wallahi a haka zaki faɗi ko ki mutu a yau, dan zan iya kashe ki wallahi, sai dai ni ma a yanke min hukuncin kisa tunda a Saudiya nake." Ta faɗi tana sake matse wuyan nata. Umaima tana zubar da hawaye, numfashin tana ƙoƙarin barin gangan jikinta. Can ƙasa ba a jin maganar ta ma sosai ta ce, "Wallahi ba shi ya faɗa ba, asali ma an ce tugu aka kulla maku, dan Allah kar ki kashe ni." Ta faɗi tana tari, idanunta sun fara lumshewa. Mubina ta sake wanka mata mari ta ce, "Oke, so ke ki haɗa da mijina ko shi sa kika ce ni ce na ce masa ko? To ina so ki faɗa da bakin ki ba kya son Kamal, kuma sharri kika kulla min ban yi cikin shege ba, sannan ki ce na yi haƙuri." Umaima cikin rawar murya ta ce, "Wallahi sharri na kulla miki, ba zan ƙara ba, wallahi ina son sare ciwon zuciya nake saboda shi." Mubina ta ƙara kwashe ta da mari ta ƙara matsi mata wuya ta ce, "Wallahi sai kin ce baki son Kamal, ki bar min mijina zan rabu da ke. Idan ba haka ba na kashe iska kwartuwa mai son mazan mutane." Kamal da ya katse mata magana yana faɗin, "Ai subhanallah Mubina, me zan gani?" Ya faɗi na isowa wajenta. Mubina cikin ƙaraji ta ce, "Kamal, na rantsi da Allah idan ka kuskura ka ɗauke ni akan ta ba tare da ta ce ba ta son mijina ba, a bakin auren ka ɗauka ma a wasa nake, zan shayar da kai matuƙar mamaki." Ta faɗi tana ƙara shaƙe Umaima. Kamal ya so cikin lallami ya ce, "Haba sweetie, don Allah ki haƙuri, ba ta son mijinki ba." Ya faɗi yana rankwafowa zai taɓa ta ce, "Wallahi zan baka mamaki, kana taɓa ni ka san na barka har abada kenan, sai dai ka auri wannan jakar mata. Ke zaki faɗa min kin bar mijina ko kuwa?" Umaima tana fitar da numfashi sama sama ta ce, "Wallahi na bar miki yaya Kamar, ki sake ni." Sakin ta Mubina ta Kamar ya ɗauke ta cikin nufi bedroom da ita. Kuka ta sakar masa tana dukan sa a ƙirji, yana kwanta da ita saman katifa. Ya gudu ya bar ɗakin, ya rufo ƙofar ya murza mata ke nufo Umaima wacce ya gabata ko numfashi. Hankalin sa mugun tashi ya nufo wajenta, taɓa ta ya gabata numfashi. Miƙewa ya nufi ƙofar fita da sauri yana faɗi, "Wai Allah Mubina, ya zan yi da kayan kunya?" Ya buɗe ƙofar suka karo da Raihana da robar ruwa a hannunta. Ya riƙe ta ya amshi ruwan ya ce, "Raihana, maza je ki game, ga mu nan zuwa, bar na ba anti Balaraba ruwa ta sha." Raihana ta ce, "Uncle, ai anti Umaima tana ciki fa. Dadi ya ce ta zo, ya ce ta zo ta sha maganin ta." Kamal ya ce, "Okay, je ki, ga mu nan zuwa yanzu." Juya ta tana dariya ta tafi. Kofa ya murza miki ya dawo wajen Umaima. Mubina ko sai dukan ƙofa take tana kuka tana kiran Kamal, "Wallahi kar ka taɓa ta." Ruwan ya buɗe zuba a hannunsa ya shafa mata a fuska ya shiga zuba mata a ƙirjinta. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tana tari. Kamal ya kama ta ya tashe ta riƙe ta ya nufi saman kujera da ita suka zauna. Ya bata ruwan ta sha sosai tana hawaye. Kamal ya kama hannunta cikin sigar lallashi ya ce, "Ƙanwata, don Allah ki haƙuri da abin da sweetie ta miki. Kishi ne ke damunta, please kar ki bari a gane a gida, zan ji kunya. Amma me yasa kika zo kika ce mata kina so na?" Kuka Umaima ta saki ta jaye hannunta daga riƙon da ya mata ce, "Yaya Kamal, wallahi ta kusa kashe ni, ban shirya mutuwa ba. Duk da ina son ka zan haƙura, wallahi wannan kashe ni za ta yi. Kalli fuska ta irin marin da ta min, kalli wuyana ta kusa kashe ni." Daga can Mubina ta ce, "Za ki ci ubanki idan na fito fa wallahi." Kamal ya kama Umaima suka nufi ƙofar fita. Ƙofar ya buɗe ina riƙe da ita ana a nan ƙofar suka tsaya ya zuba mata ruwa ta wanke fuskarta. Ya shiga lallashin ta har ya samu ta dawo nutsuwarta. Ya kama hannun da suka shiga fat ɗin kawo. Da salama Kamal ya shigo yana riƙe da hannun Umaima. Kawo da Yumna a tare suka ce, "Subhanallah, me ya samu fuskar ki?" Kamal ya zauna da ita ya zauna ya ce, "Wallahi jikinta ne motsa, sai na iske Mubina na kuka ta suma, sai da ƙyar na samu ta dawo normal, amma insha Allah za ta warware. Kawo, ina maganin nata?" Yumna ta ɗauko ta ba Kamal ya bata yana jinta da hira ta saki jiki kaɗan a hankali ta ce, "Wallahi yaya bana maka son aure yanzu, gara na ƴan uwantaka, ina son rayuwata, bana so a nakasa ni. Amma karama min." Kallon su kawo ya ga hankalin yana gurin kayan da suka so ya waro idanun sa waje ce, "Good ƙanwata, haka ya fa, amma ba zan iya dukan Mubina ba." Da sauri ta kalle shi ya ɗaga mata gida ya ce, "Yanzu tashi mu je ki kwanta, da zaran kin tashi ki wanka da ruwan gumi, okay?" Kai Umaima ta ɗaga, Kamal ya kama ta ya kai ta ɗakin ta ya kwantar da ita ya ƙara roƙonta kar ta faɗa kowa. Kai ta jinjina ta lumshe idanunta saboda maganin ya fara mata aiki. Yana tsaye sai da ya ga bacci ya ɗauke ta ya fito. Kawu kuwa da Yumna daɗi suke ji. Kawu ya ce, "Ina ne tawa ne?" Kamal ya sosa iya ce, "Kanta ke ciwo, ta sha magani, bari na dubo ta." Ya faɗi cike da kunya ya nufi firij ya ɗauko gorar ruwa ya fice daga fadar. Anwar da bai jima da tashi daga bacci ba dariya ya bi shi da kallo. Kamal yana zuwa ya buɗe ƙofar ya sanyo kansa cikin bedroom ɗin. Tsaye take ta yi masa fata-fata da ɗakunan kayansa na cikin trolley, ta fashe kwalaben turarensa Ta fasa masa ƙaramar wayarsa, ta hargitse komai na ɗakin. Da gudu ya ƙaraso wajen ta, hankalinsa a tashe ganin kwalaben turare a farfashe. Ta ja baya tana kuka ta ce, "Kar ka taɓa ni." Kamal ya ce, "Sweetie, please ki nutsu na miki bayani. Wannan barna ba ta gabana, lafiyar ki ta fiye mun komai," ya faɗi yana da maƙota ya rungume ta, ya shiga duba jikinta yana kama hannunta. Ya ga babu inda ta yanke. Zazzafa ajiyar zuciya ya sauke ya furta, "Alhamdulillah," ya faɗi yana ɗaukar ta caɗak. Tana kuka tana cewa, "Sauke ni, yau ka sa ana min gori wai na yi cikin shege," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Kamal ya ce, "Inna lillahi, waye miki? Na shiga uku, wannan yarinya wala ba ta kyauta min ba, ta tayarwa da sanyin idaniya ta hankali a banza," ya faɗi na kwantar da ita a saman katifa, biyu ta danne ya kanene ta ya ta a jikinsa, ya hana ta kwakwaran motsi. Ya dago da kanta yana shafa bayanta zuwa lallausan gashin kanta, ita kuwa tana ruskar kuka, ya kura mata tsumammun idanunsa. A hankali ya kira sunanta cikin wani irin cool voice. "Mubina." Kamal ya kira ta yana mai ƙara ninniƙe mata. Bata amsa ba duk da ta ji kiran har cikin zuciyarta. Ta tsagaita kukan ta ce, "Kamal, ni dai mai dani gida." Kamal ya sake shigar da ita cikin jikinsa kamar zai maida ta cikin cikinsa. Ta tallafe gefen fuskarta da hannunsa ɗaya, ɗaya yana shafa kyakkyawar fuskarta. Ya haɗe face ɗin sai shiga murza fatar bayanta zuwa wuyanta. Cikin sigar da zai manta da ita ɓacin rai ya fara magana kamar mai raɗa. "Haba sweetie, ya zan iya rayuwa ba tare da ke ba? Ina son ki wallahi, ba na son abin da zai raba mu. Ba zan iya rayuwa ba kya tare da ni ba. Yanzu dai ai nan ba kya son zama na ɗauki nan ne ba kya son zama ko na ɗauki abata mu bar gidan nasu ko sweetie?" Ya ƙara shi tambayar tana lasa fuskar ta zuwa gefen wuyanta. Yana sakar mata lafiyayyen kiss yana sauke mata wani irin numfashi. Still hannunsa yana yawo tsakanin santala santalan cinyoyinta zuwa mazaunanta da bayanta. Yana yi na irin ta cikin wani mahaukacin salonsa mai gigita tunanin duk wata mace mai lafiya. Mubina idanuwanta ta lamshe tana jin wani fitinannen kiss ɗin da shafar da Kamal yake mata har cikin jininta da tsokarta. Ƙanƙame shi ta saki kukan shagwaɓa a cikin fusgo numfashinta da ke sama da ƙasa saboda wani irin salo yake bata a wuyanta da kuma kunnenta zuwa face ɗinta. Yana yawo da hannunsa cikin jikinta. Sake fusgo numfashi cikin kuka da bai yi kama da na wuya ba, ta ɗora hannunta kan saman fuskar kan sajen fuskarsa tana shafawa ta ce, "Kamal, bana so." Kamal sake tallafo kanta suna kallon juna cikin ido, sakar mata nan nauyin sa still yana mai yawo da hannunsa a jikinta, fuskar tashi ƙara matsuwa dab da tata. Ya nutsa kan shi ƙasan wuyanta ya sauke mata wani fitinannen numfashi a cikin wata irin nutsuwa. A take Mubina ta kankame shi, tsiga jikinta na mimmiƙewa. Ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfin gaske, bata gama dawowa daidai ba ya sauke mata lafiyayyen kiss a ƙasan wuyan nata. Ya saurin ɗagowa ya ɗora lips ɗinsa a saman nata, nan ma ya bata lafiyayyen kiss irin mai ƙara kusan 30 second yana jan sa kafin ya jaye bakinsa. Mubina zagaye hannayen ta bayan ta buɗe idanunta wanda suka yi luhu da ja saboda tsabar wani irin mugun feelings da take ji. Ta sauke shi kan Kamal wanda ya kasa da figigiyar rigarta. Hannunsa ya sauke a saman breast ɗinta, wata iri ajiyar zuciya da suka sauke a tare. Ta lumshe idanunta wanda ta ji ya fara shafar jikinta yana murza nipples ɗinta da duka hannayensa biyu. A hankali ta ce, Kamal ya rinƙa cikin wani irin magagin daɗi da yake ji yana murza nipples ɗin nata ya ce, "I love you Mubina, wallahi ina son ki matuƙa, komai naki da daɗi. Please ki ce ma I love you Kamal, kin ji sweetie?" Ya faɗi yana haɗe bakin sa ya shiga bata wani gigitaccen kiss wanda ya wuce cika mata tunaninta. Ta fara hawaye tana rirriƙe shi tana tsotsar bakin sa kamar za ta cinye masa baki. Tana shafar sa da murza masa nipples ɗinsa. Bakin ya zare a nata ya gangaro ƙirjinta ya ɗora bakinsa kan nipples ɗinta yana zazzagaya harshensa. Yana tsotsa a sannu a sannu. Gurnani Mubina ta fara tana shafa sumar kanshi. Tana nishi, wata irin tsotsa ya shiga ma jikin nata, still ɗayan yana murza kan ƙirjinta da shi. Take Mubina ta shiga sambatu tana kiransa. Mubina kan cike da mugu mugun sonsa da magagin daɗin da yake ji da ita ta sake ƙanƙame shi ɗora bakinta saman nashi. Haka ta fara magana cikin fusgo numfashi. "Habibi na, tsoro nake ji wallahi, akwai zafi, please kar kai min da zafi," ta faɗi tana kama lips ɗinsa tana tsotsa. Kamar zara bakinsa a nata ya ce, "Sweetie, kina so na mutu?" Kuka ta saki tana ƙanƙame ta ce, "A'a wallahi, idan ka mutu ne ma mutuwa zan yi, wallahi ina son ka. Jiya na fara son ka a jirgi amma ji nake kamar na shekara 10 ina son ka habibi na." Kamal ya ce, "Okay, bar na abin da yake gabana, wallahi marata ta fara kullewa." Mubina kai ta ɗaga cike da tsoro ta ce, "Okay, kai kawai zan jure." Cikin farin ciki ya ɗago ta ya juya ta kalli yamma ya dukar da ita kaɗan. Wani irin numfashi suka sauke lokaci ɗaya haɗi da zafar ajiyar zuciya. Kamar ƙugunta ya riƙe sosai da hannunsa biyu ya fara jujjuya mata jikin nasa a hankali yana sauke wani irin numfashin daɗi. Mubina baki ta ciza saboda san babu wani daɗi da take ji sai zafi, amma ba can ba. Kamar 5 minutes Kamal ya ɗauka yana ɗan bi da ita sannan a hankali. Yana kuma zagewa yana faman aikinsa yana sambatu da faɗi mata irin baiwar da Allah ya mata. Cikin matsanancin daɗi da ya shiɗar da shi haɗe da zaucewar da ya birkito ta gaba suka ci ba suka zazzube a saman katifa.
Kwantuwa ta jikinsa ga baki ɗaya sake shiga jikin nata, ya ci gaba da aikinsa, sai faman ɓari jikinsa yake cikin wata irin shuɗewa wanda take bayyana da fitarsa a hayyaci. A fili ya sauke zafi a zuciya tare da sauke numfashi mai kama da gurnanin daɗi. Kankame ta haɗe bakin sa yana bata lafiyayyen sumba saboda wani irin masifaffen daɗi da yake ratsa kowane lungu da saƙo na jikinsa. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.